اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما. قال إنا منكم وجلون. قالوا لا توجل، إنا نبشرك بغلام عليم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟ قالوا بشرناك بالحق ولا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون. صدق الله العظيم.
الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي من علينا بنعمة الإسلام، حمدا يليق بجلاله وسلطان قدرته. الحمد لله الذي خلق الخلق كله، ثم الصلاة والسلام على خير خلق الله، ألا وهو محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wadda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa da manufarsa ya nufe mu da kaiwa na yammaci na Alhamis, wadda yake 12 ga watan Rajab, watan bakwai na Musulunci, bayan hijira ta Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, shekara ta 1447, wacce ta yi daidai da 1 ga watan 1, miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, shekara ta 2026. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya kai rayuwarmu wannan lokaci. Kamar yadda muka saba, muna gabatar da karanta Alƙur'ani mai girma da fasarta shi bisa ga turbar yadda magabata suka fasarta a wannan masallaci namu na Juma'a na Ahlus Sunna da ke cikin wannan gari na Gwalam, ƙaramar hukumar Numan, jihar Adamawa, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatis Sunna, wacce almarhum Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya Allah ya azarta shi da kafa wannan ƙungiya ta wa'azi har Allah ya karɓi rayuwarsa. Ba mu dai gushewa da mai addu'a da shi da malaminsa na tauhidi da iyayenmu da ‘'yan uwanmu da suka rigaye mu da imani, mazanmu da matanmu muna roƙon Allah, mazansu da matansu muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya ji kansu ya gafarta musu. Mu da muke raye, daga kan jagoranmu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Khalifan Malam na farko, da wayanda suke tallafa masa dukkan ɓangarora daga national zuwa rassa, da mu mabiya mazanmu da matanmu, manya da yara, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana imani, ya karɓi rayuwar akan imani. To alhamdulillah, mu manta ba muna cikin Suratul Hijr ko? Wannan sura mun yi karatu, ayoyi sun kai guda 50 cif. Yau da yardar Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi daga 51 zuwa inda Allah Maɗaukakin sarki ya so mu tsaya. Allah ya gaya mana Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam an ce ya faɗakar da bayi Allah cewa Allah maɗaukakin sarkin nan fa shine wanda yake Ghafurur Rahim, mai gafara mai jin ƙan bayinsa. Sannan kuma su sani cewa azabar Allah ita ce azaba wacce take mai raɗaɗi. A yau darasinmu na 166 Allah ya fara cewa:
ونبئهم عن ضيف إبراهيم. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da mu, ونبئهم عن ضيف إبراهيم, ka ba su labarin game da baƙin Annabi Ibrahim alaihi salam, ai wa akhbirhum an qissati dayfi Ibrahima, ba su labarin ƙissar baƙin Annabi Ibrahim, wa humul mala'ikatu allazina arsalahumullahu, su ne mala'ikun da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko li ihlaki qaum Lutin, don su halakar da al'ummar Annabi Lutu alaihi salam, waɗanda ba su yi imani da shi ba, ba su yadda da kiran da ya zo da shi ba. Wa kanu asharata, su waɗannan mala'iku sun kasance guda 10, ala suratul gilman Hassan, aka zo da su ko suka taho a bisa sura ta matasa kyawawa, amma ma'ahum Jibrilu, cikinsu akwai mala'ika Jibrilu, shine na goman kenan. Iz dakhalu alaihi, lokacin da suka shiga gun Annabi Ibrahim alaihi salam, faqalu salaman, ma'ana suka ce assalamu alaikum, ai hina dakhalu ala Ibrahim fasallimu alaihi, yayin da suka shiga suka mai sallama, qala inna minkum wajilun. Bayan ya amsa musu sai ya ce ni dai kam ku mutane ne waɗanda suke ina tsoron ku, na firgita da ku, ban gane ku ba. Ai qala Ibrahim, Annabi Ibrahim ya ce da su, inna khaifuna minkum, mu mun tsorata da ku. Wa zalika hina arada alaihimul akala falam ya'kulu, ba daga zuwan su ba kenan, bayan sun zo ya amsa musu sallama, ya shimfiɗa musu fiska, ya kawo musu abun zama, ya je me ya je ya samo ɗan maraƙi ya soya musu, ko irin tagwamashi na baƙo in kayi ka kyautata masa. Ya yi iya gwanintarsa ya gama kuma ya kawo, sai ga kuma ba sa ci. Ya ka san duk yadda mutum ya zo ma da fuska mai kyau kuma ya ƙi cin abincin ka, dole ka ce to ya aka yi kuma? Ba za ka ji daɗi ba a ranka a matsayin ya zo maka bakunta. Sai ce to kai, ni dai kam ina tsoron ku, ban fahimci zuwan kun nan ba. A ce baƙo a kawo mai ruwa, a kawo mai abinci bai ci ba, wannan al'amari ya kwanta mini. Ƙalu, sai suka ce a'a, la taujal.
قالوا لا توجل. إنا نبشرك بغلام عليم.
Ƙalu, suka ce da shi la taujal, kar ka firgita. Da suka ce kar ka firgita kam, ta da ya kamata su ce masa mu ne suwa ne ko? Bayan sun ce kar ka tsorata, kar ka firgita, sai suka ce inna nubashshiruka bi gulamin alim, muna maka albishir da yaro kuma masani, yaro mai fahimta, mai ganewa. Ay qalatil mala'ika la takhaf, suka ce da shi su mala'iku, kar ka tsorita, fa inna nubashshiruka bi gulamin wasi'ul ilm, mu muna maka albishir zaka samu ainihin ɗa wanda yake mailwacin ilmi, azimuz zakai, mai girman ƙwazo, huwa Ishaq, shine Annabi Ishaq. Ai ba su bashi amsa ba, wani abu kuma suka ƙara masa na firgici.
Domin wanda ya ce ya tsorita da ku, da sai ku ce ai mu ne suwa ne, mun zo kaza, mun zo kaza, su ba shi labari tukuna, kaga sai hankalinsa ya kwanta. To sai kuma suka sake ce masa wai suna masa albishir da ɗa, gashi dattijo, ga mata tsohuwa, kaga an daɗa firgita shi kenan. Kala, sai ya ce me? Abashirtumuni.
قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟
Sai suka ce kalu.
قالوا بشرناك بالحق وإنا لك
Fala takun.
قالوا بشرناك بالحق وإن فلا تكن من القانطين.
Fala takun min alqanitin. Kala, sai ya ce to kun ce kuna mini albishir, abashartumuni, za ku mini albishir ala an massaniyal kibar, a bisa cewa ga girma ya same ni. To fa bima tubashshiruna, menene ma kuke min albishir da shi din tuko? Menene labarin da za ku bani? Qala Ibrahimu abashartumuni bil waladi ala halatil kibri wal haram, za ku bani albishir cewa zan samu ɗa alhali ina cikin girma da tsufa. Fa bi ayyi shay'in tubashshiruni, to da wani abu ne za ku min albishir? Qala zalika ala wajhi at-ta'jib wal isti'da wal istib'ad, yayi wannan fa bisa fiska ta me, wato ta jin mamaki da nesanta abur kuma gare shi, ce yaushe za a ce mutum ya zama tsoho kuma ina zai samu ɗa? Kaga yana kore abin daga gare shi. Su kuma buɗar bakin su, ƙalu, sai suka ce da shi, ai haka ne ko na tsallake? O qalu basharnaka bil haqqi, sai suka ce muna maka albishir ne da gaskiya, ba magana ce ta wasa ba, tabbatacciyar magana ce muke ma albishir da ita. Fala takun min alqanitin, kar ka zanto daga cikin masu yanke tsammani. Ai basharnaka bil yaqini athabit, muna maka albishir da tabbataccen abu wanda yake babu ainihin kokonto cikin sa. Fala tastab'idhu, kar ka nisantar da kanka da shi. Wala tayas min rahmatillah, kar ka ebe tsammani daga rahamar Allah madaukakin sarki da ya maka. Kala, sai ya ce da su,
قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون.
Kala, buɗar bakin Annabi Ibrahima, mutum ne nagari, mutum ne masani, mutum ne annabin Allah wanda ya san abin da ke zuwa ya dawo. Sai ya ce me? Kala, sai ya ce wa man yaqnut min rahmati rabbi, ai ba wanda zai ɗebe tsammani daga rahamar ubangijinsa illal dallun, sai batattun mutane. Ba abin da nake nufi ba kenan, ban ɗebe tsammani ba. Wanda duk kaga yana ɗebe tsammani daga rahamar Ubangiji cewa Allah zai masa kaza, zai bashi kaza, sai bataccen mutum. Amma ikon Allah ya wuce duk yadda kake tsammani. Duk abin da Allah ya ce zai yi shi a lokacin da ya ce zai yi shi, zai yi shi. Kai ne a tsammanin ka abun ba zai yiwu ba, amma in Allah ya ce zai yi shi, zai yiwu, ba gazawa gare shi. Wataƙila kai ne in ka ce za ka yi abu, da jama'a sun ganka ba za su ce ba za ka iya yi ba, kuma ba za ka iya ba, saboda lokacin wataƙila baka da yanayin da za ka yi shi. In aiki na ƙarfi ne, a ce ba za ka iya wannan aiki ba saboda ƙarfinka ya gaza. In kuma matsala ce ta dukiya ce, na kaga sisin yi ko saboda kai kace za ka yi. Amma in Allah ya ce zai yi abu, to a zuba ido kawai za a gani. Istifham inkari, neman fahimta nan na musun abun, ai la yaqnut min rahmatillahi illa al maqtu'una tariq al ma'arfa, ya ce ba waɗanda za su ɗebe tsammani daga rahamar Allah sai waɗanda suka gushewa wato hanya wacce take ta sani, wasawabu da daidai. Aljahiluna bi rabbil arbab, waɗanda suke jahilai da ubangijin wato abun nan bayi. Amma alqalbu al'amira bil iman, amma zuciya wacce aka umurce ta da imani, almuttasila bir rahama ko bir Rahman, wacce take haɗe da mai rahama, fala yayi as, ba ta ebe tsammani, wala yaqanut, ba ta yankewa game da ainihin jin kai Ubangiji. Imam al-Baidawi yake cewa wa kana ta'ajjaba Ibrahim alaihi salam bi itibari adatin duna al-qudrati, ai yayi mamakin wannan abu ne a bisa al'ada, ba wai a bisa kaddarawar Allah ba. Bai mamakin da kaddarar Allah ta auku da haka, amma adatan an san mutum in ya tsufa kan ai baya haihuwa ko ba wai ikon Allah din yake kyamata ko yake musu ba, a'a, Yadda aka ce gashi ya tsufa kuma kowa ya kai kamar sa baya haihuwa, tsohuwa matarsa ta kai kamar haka ba ta haihuwa, to ya abin zai kasance? Shine abin da yake mamaki. Ba wai yana mamakin Allah ya ga, ai Allah ya ga dama ya sauko dan ma ya ce gashi na baka, ko ba zai iya ba? Zai iya. To duk ta yadda Allah ya so zai yi, ba wannan ne yake ainihin musu ba. Yace fa inna Allah ta'ala qadirun, domin Allah madaukakin sarki yana da iko ala an yakhluqa basharan min ghairi abawain, yana da dama ya ainihin halicci wato ɗan adam ba tare da iyaye ba. Fa kaifa min shaykhin, ya kuma wajen dattijo, fa inna menene fanin wa ajuz aqira, da kuma ainihin dattijuwa wacce take ta tsufa. Walizalika ajabahum bizalika aljawab, don haka ya ba su amsa da wannan amsa. Allah ya sake cewa:
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
Sai suka ce da shi:
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Ya tambaye su, ya ce ya firgita da su, bai gane su ba, ya tsorita da bakuncin su, sun bashi wani kuma labari. To an gama wannan labari, kala sai ya ce da su, to fama khadbukum ayyuhal, menene labarin ku ne? Ni dai kun dai gaggaya mini waɗannan maganganu, tunda ba ku ce min ku suwaye ba, to menene matsalar da take tafe da ku? Ay qala Ibrahim ma sha'anukum wa ma amrukum, menene sha'aninku, menene al'amarinku, allazi ji'tum min ajalihi, wanda kuka zo dalilin sa, ayyuhal mala'ikatu. Ya gano su kenan, ko ba ya gano su ba? Ya gano su saboda annabin Allah ne. Ya ku mala'iku waɗanda suke alkiram, masu daraja, menene labarin ku? Yanzu ya fahimta cewa lalle mala'iku ne. Wanda ya zo ya ce zai ma albishir da ɗaya, ka san ba wai haka nan gama garin ɗan adam ba ne ko? Wanda zai zo ya ce zai baka ɗa, sai dai wadda Allah ya aiko shi. Saboda haka sai ya ce to meye ne labarin ku? Kalu, sai suka ce inna ursilna ila qaumin mujrimin, mu an aika mu ne zuwa ga wasu mutane kangararru masu laifi. Ai arsalna rabbana ko arsalna rabbana ila qaumin mushrikin, wato Allah Ubangijinmu ya aike mu zuwa ga mutane mushrikai dallin, batattu, li ihlakihim, muhalakar da su. Ya'anuna qauma Lutin, suna nufin mutanen Annabi Lutu alaihi salam. Illa
إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين.
Allah sai ya yi isti'ina'in wasu, ya ce illa ala Lutin, sai dai jama'ar Lutu. To da aka ce sai jama'arsa, ai dukansu jama'arsa ce ko? To a yanzu ba jama'arsa gaba ɗaya ake magana ba, wayanda suke nasan, wayanda suka yi imani da shi. Yanzu su ake magana, aka ce sai dai su, su kam inna lamunajjuhum ajma'in, su kam duk za mu tseratar da su kaf ɗinsu. Kaga inda an ce ahal Lutu gaba ɗaya, kowanne ma zai tsira kenan. To nan ana nufin da masu imani. Ai illa atba'a Lutin, kaji magana, sai dai mabiyan Annabi Lutu, wa ahlahul mu'minin, da iyalansa waɗanda suke masu imani. Fasanun jihim min zalikal azabil ajma'in, su kan da sannu za mu rabautar da su, mu tseratar da su daga wannan azaba baki ɗayansu. Sai wa? Illa imra'atahu.
امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين.
To daman Allah yana haɗa ka da mata ta banza, Allah yana iya haɗa ka da ɗa na banza ko ‘ya ta banza ko wani wanda yake ga ka kana tare da shi ƙud da ƙud, amma kuma cucinka ne. To Allah ya jarrabe shi da mata, matar wacce take ba mutumiyar arziki ba. Abinda duk yake wa'azantarwa, yake karantarwa, ita kuma shine take warwarewa. An ce idan baƙi sun zo gidan Annabi Lutu alaihi salam, za ta yi yadda za ta yi matasa su gano yadda za su zo su yi wawansu, su je su yi lalata da su. In dare ne, ta hura wuta ta yi haske, sai su gano baƙi sun taho. In rana ne, a in dare haka, in rana ne, ta busa, ta hura wuta da ɗanyen ciyawa wadda hayaƙi ne zai tashi, ba haske zai tashi ba. Ƙasan haske ne da daddare shi ya fi bayyana, da rana kuma hayaƙi shi yake ba da ainihin cewa ana hura wuta guri kaza. To wannan lokaci take ba su irin wannan wato albishir ɗin, ga baƙi sun zo, ku zo maza. Allah ya tsare mu ya kare mu. To wannan bala'i ita kuma ta haɗu da shi, ya zamana ba ta cikin jimlar al'ummar Annabi Lutu alaihi salam. Ga ta a gidansa, amma kuma ba mutumiyar arziki ba. Allah sai ya isti'ina ɗin ta, yace illa imra'atahu ko Qaddarna sai innaha laminal ghabirin, ya ce sai dai ita matarsa ita an riga an kaddara mata cewa ita tana daga cikin waɗanda za a halakar, waɗanda Allah zai dulmuyar da su cikin bala'i. Ai illa imra'ata Lutin faqad qaddara Allahu biqa'uha, ya ce sai dai matar Annabi Lutu ita Allah ya kaddara mata wanzuwa cikin su, za ta zanna fil azabi, cikin azaba, ma'al kafaratil halikin, tare da kafirai waɗanda suke halakakku. Imam al-Qurtubi ya ce istisna min ali Lutin imra'atahu, an toge daga cikin mutanen Annabi Lutu, sai aka toge matarsa. Wa kanat kafiratun fatahaqqaqat bil mujrimina fil hilaki, ita wato ita kafira ce, an ta haƙaƙe, ma'ana ta kasance tare da suke masu laifi wajen halakarwa. Falamma jaa alu Lutin
فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون.
Sai me kuma? Qalu.
قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وآتيناك بالحق وإنا لصادقون.
To can labari suke da Annabi Ibrahima ko? Sun gama ba Annabi Ibrahima labari, sai ga su kuma yanzu sun taho. Falamma jaa alu Lutin mursalin, lokacin da manzanni suka zo wa jama'ar Annabi Lutu alaihi salam, ai falamma ata rusulallah Lutan alaihi salam, lokacin da manzannin Allah suka zo gun Annabi Lutu alaihi salam, ma'ana 'yan saƙon da za su zo su yi abin da aka aiko su. Kala, sai ce, kai, innakum qaumun munkarun, kai ku mutanen nan fa ba mu gane ku ba, ba mu fahimce ku ba, ba mu san su waye ba. Qala lahum innakum qaumun la a'rifukum, ku mutane ne wanda ba mu san ku ba, kun zo mana kawai. Fama za turiduna, me kuke nufi ne, me ya kawo ku? Yana tambayan su. Qalu, sai suka ce, bal, ba haka al'amarin yake ba, ji'ina kabbima kanu fihi yamtarun, mun zo maka ne da abun da su suke ainihin musunsa, suke ainihin jayayya da shi. Ai qalu lahu bal nahnu rusulullah, suka ce ba haka ba, mu mutane ne manzanni daga Allah, ji'inaka bima kana fihi qaumaka yashukkuna fihi, wato mun zo maka ko mun zo maka da abun da mutanenka suka kasance suna shakka cikin sa. Wa huwa nuzulul azab, shine saukar azaba, allazi wa'adtahum bihi, wadda ka musu alƙawarin za ta same su in ba su bar abin da suke aikatawa ba. Amma sun ce ba haka ba, ai sun doge, sun ci gaba da abin da suke aikatawa, har ma ikirarin suke ya fita daga garin su, ko idan bai bar hana su abin da suke aikatawa ba, to za su fidda shi daga garin su. A matsayin su su ƴan ƙasa, za su sa shi ya bar garin, su kore shi. Sai Allah ya ce kuma wa atainaka bil haqqi, suka ce mun zo maka fa da gaskiya, wa inna lasadiquna, tabbas mu masu gaskiya ne, da gaske muke yi. Ai atainaka bil haqqil yaqin, mun zo ma da gaskiya wacce take tabbatacciya, min azabihim, na azabtar da su, wa inna lasadiquna fima naqulu, mu masu gaskiya ne cikin abin da muke faɗa maka. Wannan shine abin da ya kawo mu. Kar kai tsammanin wai wani abu ne ya kawo mu, wannan shine ya kawo mu kawai. Mu ƴan sako ne daga Allah subhanahu wata'ala wanda ya aiko mu saboda jayayya da kake da waɗannan mutane. Ka kira sun ki, ka ja sun ja, ka ja sun ja, abin ya kai gargada. Allah ya ce mu mai mu zo don mu halakar da su. Sai Allah ya ce fa asri bi ibad bi ahlika.
فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki sai ya ce da shi, sai suka ce da su fa arsil bi ahlika, fa asri bi ibadika bi ahlika, kai maza sauri, kai gaggawa ka fita da iyalanka, bi qit'in min al-layli, cikin yankin dare da su bai kai waje kai, ay sir bi ahlika fi na'ifati da'ifatin min al-layli, ka tafi da iyalanka cikin yanki na cikin dare, wattabi adbarahum, kai ka bi bayan su, wato su yi gaba kai ka bi su a baya, ay kun min wara'ihim wasir khalfahum litadama inna qalaihim, ya ce ka tafi ainihin ka biyo bayan su, su kuma su yi gaba gare ka don ya zanto suna cikin nutsuwa, ko ba gaba? Kaga lokacin da aka ce babba yayi gaba, ai na baya a razane yake. To amma yanzu duk abin da zai zo ta bayan, ga babba a baya, ko Shi yake ainihin biye da su a baya. Kun san kenan kamun ya taba su ya iso shi can gaba kan dama a amince suke. Wala yaltafit minkum ahadun, kad ɗaya daga cikin ku ya kuskura ya juya, ko da ya ji wani motsi, kenan akwai wani bala'i kenan baya, ko ba haka ba? In aka ce karka waiga kam, ai kai ma ka san to akwai abin da zai faru. Da haka kar kowa ya waiga. Ai la yaltafit ahadun minkum wara'ahu, kar ɗayan ku ya juya ya duba bayansa, li'alla yara azimun ma yanzilu bihim fayarta, yace don kar ya ga abun da yake mai girma da zai sauka gare su, bare ya firgita ya tsorita shi ma. Wamdu haisu tu'marun, duk inda aka ce ku miƙa ku miƙa, ma'ana inda duk aka ce ku bi ku bi kawai. Ay siru haisu ya amurkumullahu azza wa jalla, ku tafi ta inda Allah subhanahu wa ta'ala ya umurce ku. Qala Ibnu Abbas, yace ya'ani ash-Sham, sun nufa Sham ne aka ce ku tafi can, za ku je ku ainihin za a halakar da waɗanda suke wannan alƙariya. Sai Allah ya ce wa qadaina ilaihi.
وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين.
Allah ya ce wa qadaina ilaihim zalika, sai muka ainihin kaddara muka hukunta musu wannan al'amr, zalika al'amr, wannan al'amari, ma'ana na halakar da su. An da anna dabira ha'ula'il maqtu'un, lalle bayan waɗannan yankake ne. To tsatsaga musu baya aka yi, a ba su da tunawa kyakkyawa, ba za a ambace su a ce ga abin da suka aikata na gari ba, shine yankakken bayan. Ba wai a'a an sassara musu adda ne ko an musu kaza, a'a, bayan ba alkhairi, ba tunawa da alkhairi. In an ambace su ba sai a ambace su a me? A mutanen banza. To ba yayi kyau? Bai yi kyau ba. Ashe wanda duk kaji bayansa yayi kyau, to ya samu baya na gari, wanda in an gan shi ko an ga bayan nasa za a ce Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa. Amma wanda bai samu wannan ba, bai samu baya ba, bayansa a yanke yake, Allah ya tsare mu. Ai auhayna ila Lutan, muka yi wahayi zuwa ga Annabi Lutu alaihi zalikal amru, wannan al'amari al'azim mai girma, anna ula'ika, lalle wa'annan almujrimina masu laifi, sayusta'saluna an akhirihim hatta la yabqa minhum ahadun. Yace za a gama da ainihin ƙarshen su gaba ɗaya har ya zanto ba mutum ɗaya da ya rage, duk za a halakar da su. Sai Allah ya ce musbihin, da asusubahi za a halakar da su. Ai idza dakhala as-sabah, idan asubahi ta shigo, tamma halakuhum wastisalihim, yace halakar da su da sadar da halakarwar ya riga ya an gama, lokaci gaba shikenan an riga an kare. Sai Allah ya ce wa jaa ahlul madinati.
وجاء أهل المدينة يستبشرون.
Qala.
قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تخزون.
Qalu, me suka ce?
قالوا أولم ننهك عن العالمين.
Qala haula'i.
قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين.
Wannan labari duk da ake yi, baƙi sun taho ne, labari bai game mai gari ba tukunna. Yana nan yana labari da baƙinsa, suna ba shi labarin abin da yake faruwa da abin da zai faru, cewa ga abin da zai faru, ku tashi da asubahi, ku yi sauri, kar kowa ya juya, ka bi bayansu, suna tafiya kana bin bayansu. Ana cikin haka waja a ahalin madinati yastabshiruna, sai ga yan gari an zo ana jin daɗi, ana albishir, ana jin daɗi. Ai ja'a ahlul madinati Sudum, mutanen garin Sudum suka zo. Wahum qaumu Lutin, sune mutanen Annabi Lut alaihi salam. Musri'ina, da gaggawa, yastabshiruna bi adyafihi, suna albishir, suna ce yau an yi baki, ah, yayi baki yau, yayi baki. Tama'an fi irtikabil fahisha bihim, suna tsammanin za su je su auka wannan alfasha da suke aikatawa da su. Zannan minhum annahum unasun amsalahum, suna zaton cewa mutane ne irinsu, ba su san mala'iku bane Allah ya suranta da wannan sura. Sun zaci mutane ne, za a zo a yi wulakancin da aka ga dama, a yi tsiyar da ake so a aikata. Masu fassara suka ce akhbir ula'ika safaha'u, ka ba da labarin waɗannan wawaye, anna fi baiti Lutin shabbanan, wato marda, cewa gidan Annabi Lutu alaihi salam akwai matasa wanda suke marda. In ka ce an ce matashi, marda, mara gemu.
Wadda in fiska aka miƙo da shi da budurwa ba za ka gane waye namiji ba. Ko ba haka ba ne? Ko ba fahimce ni ba? Yawwa. In fiska ce kawai aka miƙo ba a gan shi ba, to ba za ka gane wannan ne budurwa ko wannan ne saurayi ba, saboda babu gemu. Rashin gemu aka kira su marda, hassanan masu kyau, fa asra'u farihina, suka yi gaggawa suna farin ciki. Yubashshiru ba'dhum ba'da bi adyafi Lutin, suna ba albishir juna, a yau fa an yi baki fa, baki sun zo jama'a, mu yi sauri mu yi gaggawa. Qala, sai ya ce da su, inna haula'i dayfi fala tafdahu. Kai, ku kan wannan al'amari naku har yaushe ne ne wai? Wa'annan fa baki na ne, kar ku kunyatar da ni gaban baki na mana. Wannan abun kunya har yaushe? Baki ne fa suka zo, ba 'yan gari ba ne, kar ku yi wannan aiki mana. Ai haula'i duyufi, wa'annan baki na ne, fala taqa suduhum, wato bisu'i, kar ku ainihin wato fiskance su ko ku kusance su da mummunan abu. Fatalhaqu bi arun, ku riskar mini abun kunya, ma'ana ku banni da abun kunya. Wa tafdahuni amamahum, ku kunyata ni kuma a gaban su. Ce kai bako sai kawai wawa ya zo yayi kwaba kuma a ce cikin jama'ar ka, ai ba za ka ji daɗi ba. Saboda kaga in kai baki kenan sai ka tsitsinto, ka san mutum wawa ne mai kwamɓale ne, sai ka cire shi, ba za ka ma ba shi labari za a yi bakin ba. To su kam an riga an ba su labari, duk sun shigo. Sai ya ce da su, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah fa, wala tukhuzun, kar ku ainihin wato tsoratar da ni ko ku ainihin kunyatar da ni. Khafullaha an yahilla bikum iqabuhu, ku ji tsoron Allah kar uqubar Allah ta auka gare ku. Wala tahinuni bit ta'arrudi lahum bil makruhi, kar ku ainihin wulakantar da ni da bijiro musu da abun da yake shari'a ta kyamace shi. Ba ya musu wa'azi ba, ya gaya musu abin da ya dace. Qalu, buɗar bakin suka ce, to awalam nanhaka anil alamin, wai ba mu hane ka ba ne in an yi baki kar ka sa mana baki? Har ma yanzu ka zo kana mana magana? Ba mu ce in an yi baki kar ka ce komi ba, ka zuba mana ido kai mu yi abin da muke so. Allah ya sauwaka. Qalu, sai suka ce, alam nanhaka an diyafatin ahadan, ba mu hana ka ainihin duk wani bako da ya zo namiji kar ka bakuntar da shi, wato kar ka bashi masauki, ka bar mu da kayan mu, ai bakin namu ne ba naka ba ne. Qala Razi, Imam Razi ya ce, al ma'ana al wato alasna qad nahaynaka, ba mu kasance mun hana ka ba, an tukallimana fi ahadin minan nasi, kar ka yadda kai mana magana daga ɗaya daga cikin mutane, iza qasadnahu wato bil fahishati, in muka nufe shi za mu yi abin da za mu yi da shi na alfasha. Ba mu ce kar ka sa mana baki ba. Annabin Allah fa ake wannan togaciya, ana ce ga hanyar da za su shiga aljanna, su kuma suna gatsale suna wulakanci. Qala, sai ya ce da su, haula'i banati, wa'annan ƴaƴana ne fa mata, in kuntum fa'ilin, in aure kuke so ga ƴaƴa mata, ga su barkate, jamfa a Jos ake cewa, suna nan kace-kace, ku ɗauka mana ku yi auren mana. Ai ha'ula'in nisa'i fatazawwajuhunna, wa'annan mata ku aure su mana. Wala tarkanu ila alharami, kar ku karkata zuwa ga ainihin aikata haram. In kuntum turiduna qada'al shahawati, in kuna nufin ku biya bukatunku. Qala al-mufassiruna al-muradu bi qawlihi banati, da ya ce ƴaƴana, yani banatu ummatihi, ana nufin ƴaƴan al'ummarsa, ba wai ƴaƴansa na cikinsa ba. Li'anna kullu nabiyyin ya'tabiru wato aban liqaumihi, kowane annabi ana kaddarawa wato shi uba ne ga al'ummarsa. In dai mutum ya zama annabi, to jama'ar ana kaddara shi babansu ne. Sai Allah madaukin sarki ya ce la.
لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون.
Allah ya ce la.
فأخذتهم الصيحة مشركين.
Allah madaukakin sarki ya ce wato la'amruka, na rantse da wato rayuwarka, innahum, su wa'annan mutane fa, lafi sakaratihim ya'mahun, sun faɗi mauce, sun bugu cikin wannan al'amari da suka sa a gaba. Ai wa hayatuka ya Muhammad, ina rantsuwa da rayuwarka ya annabi Muhammadu. Allah ne fa yake rantsuwa. Inna qauma Lutin, tabbas mutanen annabi Lutu alaihi salam, lafi dalalihim wa jahalihim, suna cikin batansu da jahilcinsu.
Yatakhabbatuna wa yataraddaduna, suna ainihin magagi, suna kai komo. Wa hazihi jumlatul i'tiradiyya, wannan jumla ce da aka bijiro ta, ai ja'at dimnu qissati Lutin, ta zo a cikin kissar Annabi Lutu, qasman bi hayati Rasulullah, da aka rantse da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa? Takariman lahu wa tashrifan, dan karrama Annabi sallallahu alaihi wasallam da nuna ɗaukakarsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har Allah ya rantse da rayuwarsa. Shi kuma Allah daman zai rantse da komai. Walillahi an yaqsima bima sha'a. Allah ko menene ya ga dama sai ya rantse da agwagwar gidanka, ya rantse da jakar gidanka, ya rantse da alade in ya ga dama. Amma al-makhluqu fala yajuzu lahu an yaqsima illa billah, li ghairi Allah. Wanda aka halitta, halittacce, shi baya rantsuwa sai da wa? Sai da Allah subhanahu wataala. Kai baka rantsuwa da komai sai me? Sai shi Allah din. Shi ko Allah ya ga dama ya rantse da kai, ya rantse da wani, ya rantse da kaskantaccen abu ma ya ga dama ya rantse da shi. Saboda me? Duk halittarsa ce. Ibnu Abbas ya ce ma khalaqa Allahu wa ma zara'a wa ma bari'a wa ma bara'a nafsan akrama ala Allah min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki bai halicci wata halitta ba, bai tsirar da wata tsiro ba, bai ainihin kirkiri wani rai ba wanda yake mafi daraja a wajensa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi yasa Annabi ya kasance shine mafi ɗaukaka ga dukkan halittu da komi da komi. Ba kamar manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, yana da daraja gun Allah. Sannan wa ma sami'tu Allah aqsama bi hayati ahadin ghairahu. Dan Abbas ya ce ban taɓa jin Allah ya rantse da rayuwar wani ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga shi Annabi yana da daraja ba ƴar ƙarama ba. Annabi ba abun wulakantarwa ba ne, ba abun wasa ba ne, saboda darajar da Allah ya masa. Ashe bai kamata kenan kana wasa da sunan manzon Allah, kana wasa da sunan Allah, kana hada da sunan manzon Allah, kana izgilanci da shi ba. Idan zaka ambace shi, ga ambace shi a kyakkyawan matsaya. Amma ka je ka sha ƙwaya, ka zo kana ihu, kana kiran sunan Allah, kana haɗawa da manzon Allah, kuma ka ce kai masoyin manzon Allah. Wani irin so ne wannan? Wanda ba za ka iya yin haka da sunan ubanka ba, ko kuwa? Ba zai iya da sunan babansa ba. Sai na zaga yana kiran sunan babansa, ce a wannan gafa ya haukace fa jama'a. Ya ce ya taɓu fa, sunan babansa fa, wanda ba kowan komi ba, bai kai ko inda Annabi ya taka ya wuce ba, turɓayar gurin bai kai ba. Amma shi in yana kiransa sai ya ce ya haukace. To ga wani ya kama sunan Allah da sunan manzo Allah yana zaga gari yana ihu, har ma da shan ƙwaya. Allah ya sauwaka. Har a mace wayan su wai nigogin manzon Allah, ƴan iskan manzon abin dariya, abin takaici. To inda Annabi sallallahu alaihi wasallam nigogi ya hada da ƴan iska, dan girman Allah addinin zai zo gare mu? Allah ba zai zo ba. Domin ai ga ƴan iska muna ganin su, ko ba ma ganin su? Me suke amfanarwa? Ubansa ma bai amfanar ba inda dan iska ne kam. Gidan babansa bai amfanar ba, sai dai ya samu in an yi ya sace ya je ya halaka. Ko ba haka dan iska yake ba? To a cewa akwai dan iskan manzon Allah, akwai nigan manzon Allah, akwai makaɗan manzon Allah. Inda su ya tara, ya za ka yi ka gane addinin har ma ka zo kana kiransa kana faɗan wannan? Allah ya tsare mu ya kare mu. Allah maɗaukin sarki sai ya ce da mu faja'alna fa akazahum sayhatu mushriqin, sai tsawa ta kama su ainihin da yammaci. Ai akhazathum sayhatul azabu, ai muhlikatun almudammaratun, sai ainihin wato tsawa ta azaba ta kama su ta halakarwa mai rusa su gaba ɗaya, waqata shuruqi shamsi, lokacin hudowar rana. Sai Allah ya ce faja'alna aliyaha.
فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل.
Allah sai ya musu kwaɓan laka. An san kwaɓan laka? Sama ta koma ƙasa. Ba haka ake yi ba? In kana kwaɓa ƙasa, in ka ɗebo da cebur ya kake yi? Kuma ka tattaka. Ko ba haka ake ba? Ɗebo aka sa kuma sai a sa sawu a cakuɗa a cakuɗa a sake ɗebo a haka ake yi ko?
To Allah haka ya musu. Allah ya ce faja'alna aliyaha safilaha, sama muka maida ta ƙasa, ƙasa ta komo sama. Ai qallamnaha bihim, muka juya ta da su. Faja'alna a'alil manazila, muka maida wato saman gidajen ya zamo asfalaha, shine ƙasa. Masu fassara suka ce hamala Jibrilu alaihi salam qaryatihim, Jibrilu alaihi salam ya ɗauki ainihin alƙaryar gaba ɗayanta, wa qala'aha, ya ɗauke ta min wato juzuriha, daga ainihin tushenta, daga ƙasa, hatta ra'awul aflakul wa sama'u tasbihal mala'ika summa qallabaha bihim, sai da aka yi sama da su har suna jin tasbihin mala'iku, sai Allah ya juya su kawai. Allah ya ce wa amtarna alaihim hijaratan min sijjil. Bayan haka kuma, bayan wannan bata kai bata yi sababa, sai Allah ya ce muka sauko da ainihin duwatsu waɗanda suke na ainihin yumbun wuta, suna bin su suna narka su. Ai anzalna alaihim hijaratan kal matar, muka saukar musu da duwatsu kamar ruwan sama, min dinin na laka, tutbaku bi narin jahannam, wadda aka dafa su daga wutar jahannama, suka gasu suka yi jajawur, sai kowanne ya je ya bi mutum kuma ya ƙara narka shi bayan an murƙushe shi da ƙasar. Kaga an masa kwaɓan lakan kenan ko an kifa an taka da takun nasa shi da ƙuna. Allah ya tsare mu ya kare mu. Allah ya ce kuma inna fi zalika
ذلك لآيات للمتوسمين.
To Allah ya ce inna fi zalika, cikin wannan al'amari da aka karantar da mu, Allah ya ce la'ayati, wallahi akwai wa'azi fa, akwai abin lura fa, ga waye? Lil mutawassimin, ga waɗanda suke masu lura. Ai fi ma halla bihim, cikin abun da ya sauka a kansu su waɗannan mutane, min dimari, na ainihin rushewa, wal azabi, da azaba, la dalalatun, ya ce wallahi hujja ce, wa alamatun lil mu'tabirina, hujja ce da dalili akan waɗanda suke masu lura, al muta'amilina bi ainil basar wal basira, waɗanda suke ainihin lura da aiki da abun da yake idanunsu wanda yake mai gani. Ka san ba ƙuru-ƙurun idon shine gani ba, kaga gaskiya ka ɗauka ka yi aiki ta ita shine gani. Ba zuciya ita ce zuciya ba, zuciya ta ƙudurce alkhairi ita ce zuciya. Ba ji shine ji ba, ji ya ji alkhairi ya ji shi ya ƙudurce ya aiki da shi shine ji. Mutum ya garaje sai ya zamo bebe ya fi shi, domin beben ya fahimci addini ya gane yana aiki, kai kuma gaji ga gani ga komi duk a banza. Sai a faɗa in ya shiga ta nan ya fita ta can. Na tashi kawai mutum sai ya watsar da abin da duk ya ji na karantaswa, ba zai amfani da ko 2 cikin 10 ba. Ka gani asara. Allah ya tsare mu ya kare mu. Wa innaha
وإنها لبسبيل مقيم.
Wa innaha ita, ai wa innaha lisabilin muqim, wato ita wannan hanya talakar da su da aka yi din tana nan fa, hanya ce wacce take tabbatacciya. Wa inna hadhihi alqarya, ita wannan alqarya almuhlika wadda aka halakar, wa ma zahara fiha, da abunda ya ainihin bayyana gare ta, min ansari qahrillahi wa ghadabihi, na ainihin alamu wadda suka zanto na tilastarwar Allah da fushin da ya akan su, la bi tariqi thabitin lam yadris, yana nan akan hanyar su, suna gani suna wucewa. Yaraha mutajazuna fi asfarihim, ai suna ganin ta su waɗanda suke ƙetara ta cikin tafiye-tafiyensu. Afala ya tabiruna, yanzu ba za su lura ba su hankalta? Yanzu kai da Allah kaga an halakar da wani, kai ba za ka yi baya ba? Amma ba su yi bayan ba, haka aka doge. To dama in mutum abincin wuta ne, ba yadda ka iya da shi, ba wa'azin da zai yi ya gani. Yanzu don Allah fi sabilillah, mutum yana ɓarawo misali, suna sata da wani, sai aka yi ɗau aka harbe shi, bai kamata ya wa'azantu ba? A wai shi tunda ya tsira kam to shikenan, sai ya ƙara dogewa da ci gaba. Kaga shi bai da ranar bari kenan. To amfanin ka ga azabtarwa fa, ko ka ji an azabtar ɗin, ka tsorita ka koma ga Allah, shine amfanin. Ba wai ka gani kawai ka zuba ido, ko kuma aka ji labarin an halakar da suwa ne, an musu kaza, ce kai suwa ne sun yi laifi, ha to kai ma gashi kana yi, kuma kana nufin kai kafi ƙarfin haka? Ba ka fi ƙarfin haka ba. Allah ne kawai ya bar mu, mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dalilin addu'ar sa da ya ce Bai buƙata a halakar da al'ummarsa irin yadda aka halakar da al'umma da suka gabata. Allah ya ce an amsa maka. Ya ce Allah, ina roƙon kar a sa wato ƙiƙi juna da faɗace-faɗace tsakanin al'ummata. Sai Allah ya ce wannan kan baka samu ba, ba bashi ba, ko ba haka ba? Ha, yanzu ba shine yake faruwa ba. Mutum da sunan mai sallah, suna gangariya, ya sako bom, ya shigo masallaci, ya shiga sahu, ya halaka kansa, ya halaka wayansu. Ko ba haka yake faruwa? Tun ya tare hanya, ya kwaci kuɗin mutane, wasu ma ya kashe su, wasu ya raunana su, wasu su firgita wa'yansu. Gashi nan dai duka al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abun bakin ciki, ka samu wa da ƙani ma suna gaba saboda wata 'yar matsala kaɗan ta haɗa su. Ga su yi sati guda ba sa magana ko fiye da haka, wani ma ya ce ba ni ba wani har abada. To duka wannan kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa, aka ce a basu, kowa a bashi ya niƙa, ya je ya tankaɗe, in yayi laushi fa neman bai yi ba kuma ya ci datsa. Allah ya tsare mu ya kare mu. Inna fi zalika
إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Allah ya ce inna fi zalika, lalle cikin wannan abi a ga abun da ya faru da wa'yansu, wallahi akwai aya, amma fa ga masu imani. Ay la ibratun lil mutasaddiqina, abun lura ne ga waɗanda suke masu gaskantawa. Wa in kana
وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين.
Wa in kana ashabul aikati, ko da dai mutanen aika sun kasance wato la zalimina, azzalumai ne. Ai wa innahul halu wa sha'anu, cewa yadda al'amari yake, halin da sha'ani, kana qaumu Shu'aibun, mutanen Annabi Shu'aibu sun kasance, wahum ashabul aika, su ake kiran ashabul aika. Ai shajaran kathiran laffat, wato bishiya ce mai yawan ainihin abin nan ganyaye. Ai la zalimina bi takazibihim Shu'aiban, da aka ce azzalumai ne saboda ƙaryata Annabi Shu'aibu da suka yi. Wa qata'hum at-tariq, da yanke hanya da suke, ma'ana dare hanya, sun ƙaryata annabin Allah, su tare hanya su zalunci wa'yansu mutane. Wa naqasihim mikyal wal mizan, ga tauye wato ma'auni da sikeli, duk wannan aikin su ne. Fantaqamna minhum.
فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين.
Allah ya ce fantaqamna minhum, muka ɗau fansa a kansu, ai ahlaknahum bi rajafatin wa azabi yawmuz zillah, muka ainihin halakar da su da tsawa da kuma azaba ta ranar kaskanci. Masu fassara suka ce ishtaddal harru alaihim sab'ata ayyamin, zafi aka jefo musu mai tsanani kwana 7, hatta qarabu wato qarabu wato min halaki, sai da suka kusan halaka. Fa ba'asallahu alaihim sa menene sahabatan kazullati, sai Allah ya taso musu da wani girgije kamar inuwa. Faltaja'u ilaihi, suka tafi zuwa gare shi, waje tama'u, suka haɗu guri guda, ta hatahu, ƙarƙashin sa, litazalluli biha, don su inuwantu, su suna ga sun samu inuwa. Fa ba'asallahu alaihim minha naran, sai Allah ya aiko wata wuta kuma daga gurin. Fa aharaqatuhum jami'an, sai aka halaka su. Kana jin zafi sai ka hango inuwa, sai ka tafi, ashe bala'in can yake kuma ba na zafin ba. Wannan inuwar ita ce kuma tafi ma zafin da aka baro din. Wai rana zafi inuwa kuna kenan ko? To wannan rana zafi inuwa azaba. Suna zuwa kuma wuta ta zo ta halakar da su a gurin. Wa innahuma labi imamin mubin, sufa suna ainihin tare ko suna shin wanda yake shugaba bayyananne. Ai wa inna qura qaumu Lutin wa Shu'aibun, cewa alƙariyar mutanen Lutu da mutanen Shu'aibu, li tariqin wadihin ko la tariqun wahidun, afala ta'tabiruna bihim ya ahla Makkata. Hanya ce fa guda duka. Halakar da wayannan da aka yi da wannan da aka halakar da su, duk fa kuna bin hanyar, ya ku mutanen Makka, ba za ku azantu ku lurantu ba? Kaga da aishe su wa'azi. An halakar da wayannan, kun ga gurin fa da aka halakar kuna ganin sa. Sannan wayannan ma in kun yi gaba ga inda aka halakar da su. Kuma duk abu ɗaya ne na ƙaryata manzannin Allah da musu da abin da manzannin suka zo da shi, shi ya jawo musu wannan. Ko kuma yanzu kun zo kun kama wannan gabar, kuma kun ga yadda abun da ya samu wa'yancan, amma ba za ku wazantu ku zama mutanen ƙwarai ba? Sai Allah ya ce walaqad kazzaba ashabul hijr.
ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين.
Allah madaukakin sarki ya ce walaqad haqiqa Kazzaba ashabul Hijr al-mursalina, mutanen Hijr sun ƙaryata ainihin manzanni. Daman ƙa'ida in ka ƙaryata manzo ɗaya, to duk ka ƙaryata su kai. Hazihi hiya qissatu rabi'a, wannan ita ce ƙissa ta huɗu, wa hiya qissatu Salihu alaihi salam. Sune ashabul Hijr, mutanen Annabi Salihu, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ay kazzabat Samudu nabiyahum Salihan, Samuda sun ƙaryata annabinsu Salihu. Wa hajara wa wadin baina Madinati, wato wani dutse ne wato tsakanin Madina wa Sham da Sham. Wa asaruhu baqiyatun yamurru alayhi musafirina aw musafiruna, suna fa alamunsa yana nan fa, yana nan wanzu har yanzu, suna wucewa a cikin tafiye-tafiyensu. Imam al-Baidawi ya ce wa man kazzaba wahidan min ar-rusuli fa ka'annama kazzaba jami'a. Yace duk mutumin da ya ƙaryata manzo guda ɗaya, to kamar ya ƙaryata su gaba ɗaya ne. Wali za qala, don haka aka ce mursalin. Ai Annabi Salihu suka ƙaryata, amma sai ya zama duk sun ƙaryata su, har da Annabi sallallahu alaihi wasallam da bai zo ba ma duk sun ƙaryata shi. Ba su ma ji me ya faɗa ba, amma sun shiga cikin masu ƙaryata su. Sai Allah ya ce kuma wa atainahum, ko wa atainahum.
وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين.
Wa atainahum ayatina, mun zo musu da ayoyinmu, fakanu, sai suka kasance an ha game da ayoyin mu'ridina, suna kau da kai, ba su amince ba, ba su yadda ba a karanta su kau da kai. Ai wa arainahum mu'jizatina, mun nuna musu mu'jizozinmu, addallatu ala qudratina, wacce take nuni bisa ikon mu, mislun naqati, kamar taguwa, wa ma fiha, da abin da yake ciki, min al ajaibi, na ababan mamaki. Fakanu la ya'tabiruna biha, suka kasance ba sa sanya lura da ita, ba sa fahimta, wala yatta'izuna, ba sa wa'azantuwa. Ibnu Abbas ya ce kana fin naqati ayatin, kuma ita taguwar kanta cikinta akwai ayoyi. Ai kurujuha min as-sakhara, fitatta daga ainihin falalin dutse da ta fito ɗin nan, wadannu wala wiladatiha inda khurujiha, wato menene, wadannu sun zaci lokacin fitattan nan daga wannan falalin dutse, wa azuma khalquha falam tashabbaha menene tashbahaha, wato naqatun, da suka fito ba su kamanta, da ta fito ba su kamanta ta kaman taguwa din ba. Wa kasaratu labaniha, saboda yawan nononta, hatta kana yakfihim jami'an, ya zanto dukkan su za su iya shan nononta, mutanen alƙaryar gaba ɗaya. Falam yatafakkaru fiha wa lam yastadillu biha, ba su yi tunani akan wannan taguwa ba, ba su kuma zanto sun kafa hujja da ita ba, ta zanto musu tace lalle wannan abin wa'azi ne. A ce taguwar da nononta zai ishi al'ummar gari gaba ɗaya, ba karamar taguwa ba ce. Taguwa ce wacce za a sanya lura a kanta. Yawa ce misali saniya ce ake da ita a garin nan, ce kowa zai tatsa ya sha ya ƙoshi. Wannan saniyar, ka san saniyar ba ta wasa ba ce. Wanda in an tatsa sai gobe, ko ba shanun namu haka suke ba? Ba za ka tatsa yau ka tatsa an jima ba. In ka tatsa yau sai kuma gobe a tatsa, ba haka ake yi ba? To sai ya zama na wannan taguwar rana ɗaya duk gari za su ɗiba su sha. Shi yasa sai aka raba musu ainihin me sha. Da ta zo sai aka ce to ga rijiyar da kuke shan ruwa, wannan taguwa rana guda nata ne, kar kowa ya kuskura ya sha ruwa a ranar. In aka zo ranar shan ku, ku ɗebi na yau, ku ɗebi na gobe, gobe kuma nata ne. Kuma taguwan nan duk inda ta ga dama za ta shiga gonar kowa za ta shiga, kar kowa ya taɓa ta. Fala tamassuha bisu'in, kar ku yadda wani mummunan abu ya shafe ta. Amma sun yadda? Mitin suka yi, suka yi ittifaki, suka ce haba da Allah, dabba dai dan Allah tafi dan adam. Wannan wani irin hukunci ne? Wai Allah ne ya yi wannan hukunci, wai me yasa yayi? Me ye dalilin zai yi wannan hukunci? Sun fi shi tunani su. Suka yi mitin suka ce a kashe ta kawai. Kashe ta ba magana ta kare ba. Ba sai ma tana raye a ce kar mu sha ba, to ta mutu. Ce eh haka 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 shikenan. Aka yi mitin aka sa Ƙuddaru shine mai kisa. Baya nan aka yi mitin da ke addakari ne daman shi. Shaidani ne na gaske. Aka yi ittifaki aka ce ba mai wannan aiki sai shi. An san zai aikata. An san ko yanzu mutum shaidani ne, an san abin da zai iya yi ko? Ina zuwa aka ce an yi ittifaki taguwan nan ta dame mu, za mu kashe ta, kuma an ce kai ne wakilin kashe, ya ce an gama. Dama sun san shi.
Haka kuma ya halakar da su. Aka ce to ku ɗan jira kwana 3 ko? Yawwa, ku ji daɗi, ku kewaya duk abin da za ku yi na kwana 3 cikin gidaddajinku, amma dai kam akwai abin da zai biyo baya. Allah ya ce wa kanu yanhituna minal jibali ko?
وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين.
Girma da ƙarfi da Allah ya yi musu, wa kanu sun kasance yanhituna minal jibali buyutan aminina, sukan ainihin samu dutse narkeke su keta shi, su fasa shi, su yi ciki da falo da duk irin gini da kasan suke da dama su yi da shi suke yi. Irin ginin zamanin nan namu, su kuma suna yin irin nasu na zamaninsu, ciki da falo da banɗaki da wacece duk sai su yi shi a cikin dutse saboda ƙarfi da hikima da Allah ya ba su. Ai kanu yanqibuna jibalan fayabnuna fiha buyutan aminina, ya ce za su ainihin sun kasance za su keta duwatsu su faffasa su, su ainihin gina gidaje a cikinta, to suna kuma amincacce. Yahsibuna annaha tahmihim, suna zaton wannan duwatsu za su kange su min azabillahi, daga azabar Allah. Don kai gidan ƙasa ko ba shine ba, gobara ba za ta ci ka ba, wataƙila ake gani ko? To ikon Allah ya wuce duk wannan da kake tsammani. Don dutsen ana gani tunda dutse ne ai ba wutar da za ta zo ta ci dutse ko? Sai su yi ginin, su fasa dutsen, su yi gidan, su yi abin da suke so, suna gani sun amunta, ba su da wani kuma abin da suke shakka yanzu. Amma da azabar ta zo ta bar su, ta halakar da su. Allah ya ce fa akazat humus sayhatu.
فأخذتهم الصيحة مصبحين.
To kaji ma ba abin da ma aka turo musu. Fa akazat humus sayhatu musbihina, kawai tsawa ta kama su da asusubahi. Ai akazat humus sayhatu alhilaku hina asbahu, tsawa ta halakarwa ta riske su da asusubahi. Fama agana anhum ma kanu
فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Allah ya ce duk abin da suke tara wannan bai wadatar da su da komai ba. Ai ma dafa anhum azabullah, bai tunkuɗe musu azabar Allah ba, ma kanu yashayyidunahu min alqala'i wal husun, na wannan ainihin gini da suka yi da benaye da suka yi da komai da suka gina na gine-ginen su bai kare musu komai ba. Wa ma khalaqnal samawati wal arda wa ma bainahuma. Dan za mu tashi? To Allah ya kai mu. Za mu yi matsaya na abin da muka faɗa daidai, Allah ya sanya albarka. Kusakurai in sun auku muna roƙon Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam. Allah sa na sani.
Mala, idan namiji da yake aure da mace, sai ya sake ta, sai bayan kwana 10 na bata gama ita ba, sai aka nemi a dawo da ita. Sai ce ba za ta dawo ba. Sai kuma Allah ya ɗauki rai kafin ta gama ita, za a iya yana nan har yanzu dole za a samu gado ko ba ta
Tana cikin matarsa ce tunda ya ce ya maida ta. Ba ya ce ya maida ita ba?
Amma tana da ke mai da ba dama ba.
A to ai ba magana ƙi ba a jin ba a magana ƙi yanzu a lokacin. Da zarar mutum ya furta ya maida matarsa to ta maidu. Ko da ta ƙi komawa ta ce za ta yi aure, to ta yi aure akan wani aure ne. Ka fahimci magana? Wajen ƙi shine in cikan daman ya kai uku, kaga nan kuma daman ma ba magana komai. Nan za ta cire, ko kuma a'a ta riga ta gama yadda, nan kuma bai isa ya ce ya maida ta ba. Za ta cire ta ce bata yadda da wannan komai ba ita, sai dai ya shiga sahun zawarawa. In iya da kalaman da zai iya ya sake jawo ta, ya jawo ta. Ko ba haka ba? In babu kuma ta yi gaba. Ka fahimci?
Na fahimci.
Yawwa.
Ana gado ne an yi irin nata kenan, duka duba an yi.
Da mai din, da mai din.
Ma'ana
Eh, a daman kowa yana da nasa laifin mana.
Ma'ana idan yanzu da aka ce an mai da ita, Sai ta ce ta ƙi, sai ya mutu, sai aka hana gado.
Ta ƙi. Ha.
An yi biyu kenan.
Eh, an yi bi, kowa yayi, kowa yayi. Tana da gado don matarsa ce. Yawwa, ita kinta ita ma ta saba wa Allah. Ka fahimci magana? Su kuma hana gado da suka yi su ma sun saba wa Allah. Dole akan matarsa take. Ko da za ta yi aure akan wannan aure, ma'ana za ta yi aure bayan an ce an maida ta, to tana nan akan aure ta yi aure. Bare kuma ma watakila ba ta yi auren ba, tana zanne har ya mutu din watakila ba, tana nan a matsayin matarsa. Allahu a'lam. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka iyayenmu, malumanmu, ƴan uwanmu, sauran al'umma da suka riga mu da imani, Allah ka yafe musu kusakuransu. Marasa lafiyar mu da inda suke, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya kare mu da lafiya da imani, ya ba mu ikon bautata masa da lafiyar da ya ba mu. Muna roƙonka Allah subhanahu wa ta'ala, wannan gari da muke ciki da ƙaramar hukuma, jiha, ƙasa baki ɗaya, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Masu sanya fitina cikin al'umma, Allah ka fi mu sanin su duk inda suke. Masu gyaruwa, Allah ka gyara mana su. Wayanda ba za su gyaru ba, Allah ka mai da musibar su da bala'in su a kansu. Masu cutar al'umma wajen sace-sace da kwace-kwace da sauran fitintinu da suke faruwa, masu gyaruwa Allah ka gyara mana su, wanda ba za su gyaru ba Allah ka tsare mu daga sharrin su. Ƴan kasuwan mu, manoman mu, masu sana'ar hannu, ma'aikata, duk wanda yake ƙoƙarin gwagwarmaya yadda zai ci da kansa da iyalansa da ƴan uwansa, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yassare ya hore. Masu nema ta hanyar da bata dace ba, Allah ka gyara halayensu. Idan ba masu gyaruwa ba, Allah ka tsare mu daga sharrin su. اللهم إنا نسألك الخير الدنيا والآخرة ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين وانصر عبادك الموحدين المجاهدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.